To David Sabo Kente, barka da kasancewa da Explorer Hausa.
Barka da yau, barka da yau jama'a.
To za mu so mu ji shin kowane hali siyasar ka take ciki a jihar Taraba?
General siyasan Taraba a yanzu hakan nan tana cikin kunci because APC, jam'iyyar da muke ciki, sun yi primaries
wanda wato zaben fidda gwani.
Zaben fidda gwani wanda dukanmu mu 'yan takarar ba mu gamsu da shi ba. Amma kama ne da rikicin ya zo yawa sai na janye. Na stepping aside in ji a turance kenan.
Eto, ka yi maganan kan cewa ku waɗanda kuka tsaya takara ba ku gamsu da shi ba, amma kuma bayanai ya nuna kan cewa duk da ka tsaya takara a jam'iyyar ta APC, ana gobe za a yi zaben fidda gwanin ka janye wa shi gwamna mai ci. Ko me ya faru?
Eto, kin san na tsaya zabe a 2015 da kuma 2019.
Ƙwarai.
And by 2023 pressure ya min yawa, dama ban son fito ba, pressure ya yi yawa, supporters suka kira ni suka ce tsaya zaɓe.
Wato magoya baya.
Magoyan bayana. Da na tsaya zaben sai aka samu kira daga wurin manyan kasa da manyan addinai da kuma sarakuna da manyan kasanmu, suka ce bai yi kyau ni na tsaya zabe da kanina wanda shine gwamna wanda ke kan gado ba. To da pressure ɗin ya yi yawa sai na zo na stepping aside a race ɗin, na bar su biyu da Muazu da shi Agbu Kefas, current governor, suka tsaya primaries, amma ba wani na bar siyasan ba.
Wato idan na fahimce ka, ba wai abu bane da ka yi ra'ayin janyewa akan karan kanka. Jan hankali ne daga manya da kuma magoya baya suka ba da shawaran ka janye ɗin kenan.
Na'am.
To baka tunanin kasancewar ka tsaya takara a shekara ta 2015, ka tsaya takara a shekara ta 2019, kuma duka kana janyewa. Baka tunanin maybe mutane za su yi tunanin kan cewa ba wai kana siyasan don ci gaban al'umma ba ne?
Ban taɓa janyewa ba, first time na janyewa kenan 2020 towards 2027. Na tsaya zaɓe 2015 har zuwa secondary election a SDP. A 2019 primaries ne na yi to zaben fidda gwani wanda ticket ɗin aka ba ma wani abokinmu a 2019. So ba wai na janye ba. A 2023 mun fito da yawa, mu kusan 10 wanda muka tsaya zaɓe na fidda gwani. Har yanzu ba wai na janye ba, ticket ɗin party suka ɗauka suka ba ma ɗaya cikinmu, Senator Emmanuel Bwacha. And then 2027 first time nawa, kun ce shirin 2027 first time da nake stepping aside kenan, ba wai janyewa ba, stepping aside. Don daga yadda muka gani tafiyan ba za ma zaɓe ba, tun da an ba ma gwamnan umarnin su fidda ɗan takara daga gwamna zuwa senator har zuwa kasa. Mun san ba za a yi wani zaɓe ba. Me yasa za a shiga zaɓen da an san ba za a yi shi ba? Tunda gwamnan ya yi shekara 4 ne, yana da sauran shekara 4.
Shekara 4.
Shi yasa na stepping aside.
To akwai wani mutum ɗaya wanda a duk lokacin da aka ambaci jihar Taraba dole sunan shi yakan taso, wato TY Danjuma. Za mu so mu san ko menene alaƙarka da shi?
Eto, TY Danjuma yana da manufa mai kyau wa state ɗin. To sai dai damuwan shine in aka zo tancin wanda zai tsaya zaɓe, ana samun matsala, domin in za a yi tancin samun wanda zai tsaya zaɓe ya kamata a tambayi mutanen gida, wa kuke gani yake da ƙoƙari kuma da basiran da zai yi mulki. To ba yin haka. Sai a je a same shi a Lagos a gaya mishi wane yana da kuɗi, wane yana da ilimi, wane yana da wayo, wane ba zai Ba zai ji maganan shi ba, sai a ɗauki mataki. Shi yasa muke samun matsalan zaɓe kuma issue n addini. Shi yasa muke samun matsalan a samu wanda yake da karfin da zai tsaya zaɓe kuma a tallafa ma jama'a. Shi yasa tun 2020, 2015 zuwa yau ba mu samu wanda yake da capacity, ko in ce da karfin neman gwamna ko da basiran neman gwamna, ko in ce wanda zai iya providing mulki a Taraba ba.
To, kasancewar ka yi magana a farko kan cewa mutum ne wanda yake duba ci gaban, yake son ci gaban jihar Taraba. A matsayinka na wanda ka fito takara na gwamnan jihar Taraba, wanda kusan za mu iya cewa duka ana yi ne saboda al'umma. Shin TY ya taɓa kiranka ya ce, "DSK, ka zo mu zauna mu tattauna domin yanayin yadda al'ummar mu za ta ci gaba?"
Na'am, a 2015, wasu mulki na zuwa daga wurin Allah ne. A 2015 abin da ya hana ni zama gwamna gulmace-gulmace ne. Aka je wurin aka ce mishi ne ina da dukiya, ba zan ji shi ba, irin gulma mu na 'yan siyasa nan da kuma sai ya karɓi gulma. Otherwise a gida duk an zartarsa gida cewa nin tsaya zaɓe. Har da manyanmu da kai da addini biyu nan, major addini biyu, da Christians da Muslim, duk sun endorsing nawa a 2015. Amma a ƙarshe 'yan siyasa sun je suka ɓata tafiya. Amma kamar da na faɗa, manufansa mai kyau ne, yana so a tance a samu wanda zai iya shugabanci mutanenmu. Amma ba samun enough, ko in ce isasshen information akan masu tsaya zaɓe nan. So most times ana zaɓen wanda ba su da capacity providing leadership.
To, kamar yadda ka yi magana a farko, mutane da yawa a Najeriya suna ganin kamar TY shi ke da Taraba, kuma duk wanda yake so shi yake mulki a wannan jihar. Me za ka iya cewa game da haka?
Eh to, kin san a cikin manyanmu na Taraba a yanzu haka shi ne babba. Kuma mu Jukunawa da Fulani da Hausawa duka na state ɗin kowa na girmama shi. So kuma shi yana cikin wanda suka riƙe arewa Nigeria ta, I mean Northern Nigeria da kuma Nigeria ɗin ma at large. So ya kamata a ji shi. So in ya ce ga abin da yake so, duk jami'o'in nan suna yi abin da yake so. Ba wai kuma kin san ya deserve a bashi respect. Shi yasa ake bashi wancan respect.
To, bari mu koma kan ayyukan da ake yi a jihar Taraba. Shin me za ka iya cewa game da batun wutan Mambila da ake magana kan cewa har yanzu babu wani aiki da aka yi a kai?
Eh to, wuta Mambila, Mambila Hydropower Generation plant da ake so a gina. Babban power station ne wanda ya kamata zai ba da wuta wa jami'o'i kusan 15 a Nigeria. Amma gwamnatin ba su ɗauki matakin da za a yi aikin ba. I'm sure kin san abubuwan da sun faru kwanan nan da ya kai ga wasu mu a ran kaka masu cewa kuɗaɗen survey ko mene aka yi wasa da shi. Na ji gwamnatin Najeriya ba su so su yi Mambilan da ban sun so yau gobe za a fara aiki a wurin. Don project da yake da mahimma kuma project da zai tallafa ma mutanenmu da tattalin arzikin duka Northern Nigeria za a iya same shi ta in wancan project aka gina ta. So government ne ba su ɗauki matakin gina wurin ba. Ganin da suka ɗauka. Unfortunately solar yanzu ya displacing kawai na duka. Kin gan gidan nan ba NEPA na kwana 3 kenan. Ba NEPA. Muna amfani da solar. So kawai na ana amfani da solar yanzu. Ba so wanda ya fara, ba wanda yake kula ma da Mambila ɗin ma yanzu.
To, la'akari da abubuwan da suka faru a 'yan kwanakin nan kamar yadda ka faɗa, musamman batun shi ministan wutar lantarki ɗin Sale Mamman. Shin yaya ka ji abin a matsayinka na ɗan jihar Taraba?
Eh to, a gaskiya da ya samu, da aka bashi minista ɗin ya yi ƙoƙarinsa. Amma matsayi ɗin, kin san gada aka sa mishi.
Sa mishi gada, kudade sun taru, ana neman wanda zai shigo a rude shi a ci kuɗin. Ai ba shi kaɗai ya ci kuɗin ba, ko bai ma ci kuɗin ba ma in aka bincika da kyau. Amma tun da shi ya sa hannu aka fiffida da kuɗaɗen nan, shi ya saka sa shi a gaba. Mostly irin wannan situation ɗin, mutanen da su juma suna fakon kuɗin ne, kuɗin da ya taru shine suka hada suka yi mishi wannan abin. So ba wai shi kaɗai ko shi ya je ya initiate an kai abin da aka yi ba. To shi dai victim na circumstance.
To kusan za mu iya cewa kai jigo ne a jam'iyyar APC. Yaya kake kallon salon mulkin shugaba Tinubu?
To, a gaskiya in kuka duba interview da na granting a baya, interviews kusan 10, na yi da BBC, na yi da VOA, na yi da Voice of Nigeria duka. Da aka fara tafiyan, tafiyan na da kyau. Domin withdrawal na subsidy nan, withdrawal, janye subsidy akan mai, man petrol, mai kyau ne.
Tallafin mai kenan.
Ya, yana da kyau domin manufan shine a tara dukiya da za a gina Nigeria, gina kasan. Amma na ji tafiyan, an yi tafiyan da tsalle da yawa. Shi ya sa muka samu kanmu a inda muke yanzu. Kuɗin da aka tara, abubuwan da harkan da ake yin da kuɗin bai nuna cewa kuɗaɗen da aka tara an yi amfani da shi a gina Nigeria ɗin ba. So a yanzu haka nan muna da matsalan tsaro, muna da matsalan yunwa, da talauci, da abubuwa da yawa dai. Ban tsammani sun wanda aka sa su yi amfani da kuɗin suna amfani da kuɗin yadda ya kamata ba. Shi ya sa muke wannan cikin wannan matsala.
Ka yi maganan matsalar tsaro, matsalar yunwa da ma dai sauran matsaloli da al'ummar Najeriya ke fuskanta a yanzu. Shin kana ganin 'yan Najeriya za su zaɓi shugaba Tinubu a zaɓen shekara ta 2027?
Eh to, a yanzu dai akwai aiki ya kamata a yi, don nan da ina ji wata 6 ko 7 ne za a yi zaɓe. Daga nan zuwa zaɓen, in ba an ɗauki mataki ba, a yanzu da nake magana da ke, a APC mun nan da kyar a ci zaɓe. In za a bi ra'ayin Najeriya ne, ba za a iya cin zaɓe a yanzu haka ba, domin mutane suna da bakin ciki don talauci da kuma rashin tsaro da abubuwa da yawa suna faruwa. So a yanzu da muke magana da ke yanzu, yan ce yau Nigerians, mutanen Nigeria, al'umma su fita su yi zaɓe, APC ba wai ba ta iya cin zaɓe ba, domin wahalan da mutane suke ciki. Amma in aka yi gyara daga nan zuwa mu ce Disamba, a January, February, me zai hana za a iya ci zaɓe? In an yi gyara, za a iya ci zaɓe.
To DSK, ka yi maganan gyararraki. Za mu so mu ji kaman wasu ɓangarori ne kake ganin ya kamata a ce a gyara ɗin idan har suna so su ci zaɓen.
Ya, da farko dai issue tsaro. Ana kashe-kashe a Nigeria. Da ta arewa ne kawai abin na faruwa, yanzu har Lagos. Har police yanzu suna bubuwayewa, ba sa ma faɗa me ke faruwa. In kika duba, akwai bidiyon da aka nuna police suna ma 'yan ta'adda ko maraba ne ko suna waving nasu tanda suke wuce roadblock nasu. Amma police fita su ce ai 'yan banga ne, ba 'yan bindiga ba. To, totally out of, ya kamata, bai kamata su yi haka ba. So a fannin tsaro ya kamata a ɗauki mataki masu ƙarfi, kuma da tattalin arziki ya kamata a ɗauki mataki. Da kuma mutane suna cikin yunwa da wahala. Kamata gwamnati su ɗauki mataki. In aka ɗauki mataki a wannan abubuwa uku nan, ba wuyan zuwa daga yanzu zuwa October, November, abubuwa za su canzu. Kin san mu mutanen Najeriya muna nan da saukin kai. In an canja za a iya canja, amma yanzu haka nan a gaskiya akwai matsala. Kira na ga gwamnatin shi Tinubu shine a tashi da hanzari a yi gyara, don abubuwa da yawa sun ɓaci. A federal kenan. A kuma jihohin Najeriya, Kama misali Taraba, su ma a tashi a yi gyara. In ba an yi gyara ba, a Najeriya ba ta, mutanen Najeriya, al'umma ba su ya fita su yi zaɓe ba. Wasu ma sun riga sun faɗa ba su ma fita su yi zaɓen ba. So dole a tashi a yi gyara, a haɗa kan al'umma, a haɗa kan mutane, a yi gyara jihohin da aka samu matsala kan zaɓen fidda gwani da gyara da yawa dai, da kuma kama issue na police, state police da aka fitar yanzu. Even though ana yin shi a cikin hanzari bai yi ba, kamata in za a yi shi da bi shi da hankali, a samu ra'ayin al'umma, a hadu a yi gyara. Aka yi gyara, komai zai yi kyau a Najeriya. Ainihin ina zaman wasu ƙasashe, ina zama a Ghana, yadda kun gani ina zama na, haka nake a Ghana, haka nake a Gambia, haka da nake a US. Ina zuwa yi wata 3, 4. Na san da abubuwa da yawa ke faruwa. Amma gaskiya Najeriya babban matsalar mu shine wannan issue n tsaro da kuma issue n yunwa da talauci, wanda aka ɗauki mataki immediate, aka ɗauki mataki a yanzu haka nan, komai zai gyaru kuma Najeriya za ta yi kyau.
To, mun gode ƙwarai da gaske.
Ni ma na gode.